Da ya ba mu ikon ya sa mana tunanin mu yi abin da muka yi. Ko haka ina so in kira ga al'ummar jihar Kano, musamman mu ma namu lauyan za su zo a zuwa faɗa. Kuma abin da baka gani ba, ba ka da takarda, sama a ce haka ne, ina takardar? Ko a nan akwai wanda aka ce ya ga takarda, ko kuwa akwai takarda da saboda haka babu ruwan doka ta ba ku dama kun yi abin da ya kamata. Doka ta ba wa gwamna dama ya yi abin da ya kamata. Doka ta zauna a jihar Kano daren daren dam. Ina gode.
Masu ce na kuma ji kar ku fasa nan can gwiwa ya kasuwa ku 'yan sa ido. Ya kasuwa ku 'yan sa ido da haushi.
Jiya na fita na je tarurruka, amma abin sha'awa yadda al'ummar jihar Kano suke fitowa suna tururuwa. Motar gwamna ma daga nisa hannu waya samu albarka, sai masu yin abubuwa wanda yake nuna ƙauna. Wannan yana nuna mana wannan abin da muka yi cikin ikon Allah shine daidai, kuma al'ummar jihar Kano sun karɓe shi. Idan al'ummar jihar Kano suka karɓa, to kowa ma ya tafi inda zai tafi, don ba wanda ya zaɓe mu sai al'ummar jihar. Saboda haka muna gode wa al'ummar jihar Kano. A jawabina na yi wa mai martaba murna, kuma gaba ɗaya ma a maimakon gwamnati da al'ummar jihar Kano mun masa marhaba, mun yi masa addu'a. Kuma abin da nake so mutane su sani, dan na karanta jiya wani yana magana, wannan abin da muka yi ba fa sabon abu ba ne. Sa muka yi mun rushe wancan doka tsohuwa, mun dawo da wancan wacce aka san ta iyaye da kakanni. Me matsala nan? Idan ka rushe doka, to duk wanda abin ya shafa ya ci. Haka kuma in ka dawo da tsohuwa, to duk wanda abin ya shafa ya dawo. Ina muka naɗa mai martaba Sanusi Lamido Aminu Sanusi a matsayin sabon sarki? Ai ba sabon sarki ba ne, ai kujerarsa ce da ya tafi na wucin gadi ya bari muka dawo. Saboda haka mutane su daina deceiving kansu, su daina rudar da kansu. Kujerarsa ce, kuma ko da zai tafi, ai ba ta ƙofar da ake fitar da sarakuna ya fita ba, ko ta nan ya fita, ta wata ƙofa ya fita. Wannan ƙofar da ya fita, ai tarihin masarautar Kano bai yadda cewa an ka fita ta wannan ƙofa ka fita wai kenan, bai yadda ba, shi yasa ya dawo. Ko na iyaye da kakanni da tabarraki da suka sa, kowa ya zai duba tarihi. An ce za a yi wani sarki zai zo lokacin da al'umma shi ma suke son sa, amma zai samu matsala. Amma wannan matsalar ta ɗan lokaci ne, ba taɓa yi ba a Kano kamar yadda. Amma wannan maganar da bayan Allah sarakunan na wancan lokaci suka faɗa, wannan sarki in ya tafi zai samu damuwa, al'umma za su damu damuwa, amma Zai dawo gidansa ya hau karagarsa a wannan lokaci. Wannan sarki, wannan bawan Allah shi ne Sunusi Lamido Sanusi. Saboda haka ina kira ga al'ummar jihar Kano, kowa ya je ya ci gaba da harkokinsa, a ci gaba da yin addu'a. Wannan masarauta, Allah ya ƙara ɗaukaka ta, Allah ya ƙara haɗa kawunansu, Allah ya ƙara kawo arziki da wadata jihar Kano. A rana irin ta yau Juma'a, idan Allah ya muka gama wannan taro, masu girma hakimai, masu girma 'yan majalisa, ciyamomi na ƙananan hukumomi da duk wanda ya kamata, muna kira gare ku, ku zauna. Tun da muka tafi 2019, yau cikin ikon Allah, sarkin adali, sarki mai ilimin addini, sarki mai ilimin boko, yau zai sake zuwa wannan masallacin Juma'a na Government House, zai hau mumbari, zai mana huɗuba, kuma zai yi ɗin mu za mu sallar Juma'a. Tunda ya tafi an yi? In muku ta single yana nan. Na ce tun da ya tafi an yi? To yau za a yi. Mai martaba limami yau zai leading ɗinmu a gidan gwamnati su sallar. Kuma abin da aka tsara shine da zai je masallacin Juma'a na cikin gari yadda ya saba. Na ce masallacin Juma'a cikin gari wannan naka ne, ka saba. Muna son a yi mana afuwa. Wannan albarkar ɗumbin jama'a da za su zo taronka yau, muna son ta ta zo Government House in Allah ya yarda. Shi yasa kuka ga yau a nan za a yi sallah. In an yi sallah, zai koma masaukinsa da 'yan majalisarsa, za a ci gaba da gudanar da harka ta sarauta yadda ya kamata. Daga ƙarshe akwai tsarin yadda in Allah da zai koma ya shiga gidansa da ya bari ta ƙofar da ba a san da ita. Ina so na yi amfani da wannan dama, 'yan majalisar sarki, masu naɗin sarki da sauran 'yan majalisar sarki da hakimai da fadawa kansu, muna gode muku ƙwarai da gaske saboda halacci da kuka nuna.